Alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan darasi namu, inda za mu ci gaba da kawo maku darasi akan web design. Darasinmu na gaba mun yi magana akan yadda ake buɗe shi Blogger akan shi. A cikin wannan darasi kuma za mu yi maku gabatarwa ta musamman akan abin da ake ce ma wato layout na website. Kamar yadda muka faɗa maku, nan shine ake ce ma dashboard, nan post shine yawan post ɗin da kai a website ɗinka, nan statistic shine irin kamar ƙidaya ta website ɗinka, kamar yawan mutanen da suke shigowa, yawan abubuwan da ke faruwa a website ɗinka da sauransu. Nan comment na comment da mutane ke yi, nan earning, nan campaign. Duk za mu yi bayani ga wa'annan insha Allah a gaba. Yanzu dai abin da zai magana da shi akan shi shine abin da ake ce ma layout. Shi layout shine a yanayin yadda tsarin website ɗinka yake. Kamar yadda muka gaya maku, wato shi Blogger wannan template yana ɗauke da duk wani abu da kake buƙata. To wannan layout ɗin yana ɗauke da shi. Iyaka abin da zaka yi, sai ka zo wanda kake buƙata ka yi editing ɗin shi, wanda baka so ka hidda shi. In kana buƙatar wani kuma wanda babu ciki, ka sanya shi daban. So kamar yadda kuka gani nan, favicon shine kamar icon ko kuma logo na website ɗinka wanda zai iya hitowa. Idan kana da logo, za ka iya editing ɗin shi nan wurin, sai ka sanya wanda kake buƙata. Nan navigation bar ta sama shine a wato bari mu dan preview na website ɗin, sai mu ringa nunawa. Nan navigation bar shine kamar irin daga sama ba inda za ta hito, wato layin da za a hito inda za a iya rubuta search da sauran abubuwa wanda za a iya searching din abin da ke cikin website naka. Kun gani, wannan ita ce navigation bar. Ga ta nan wurin, more, new blog da sauran 'yan bayanai haka dai na shi website din naka. Sai nan header. Shi header shine kamar irin sunan da zai hito na website ɗinka da kuma irin ko wani lakani da ka sanya ma shi wannan website naka. Misali, a nan header ɗin gashi shine wannan Sadarwa Virtual Class. Idan ka so, za ka iya canza header ka sanya hoto a wurin. Za ka iya canza header ka yi editing ɗinta, maimakon suna za ka iya sanya hoto a wurin. Misali, kamar nan inda za ka canza, kun ga nan wurin, nan za ka iya sa taken website naka. Idan hoto kake buƙata, za ka iya download ɗin hoto. Sai nan kun ga kenan, idan ka sa hoto, maimakon wannan sunan ya hito, sai hoton wurin ya hito. Wannan kenan. Baya ga nan muna da column, cross column 1. Shi cross column 1 shine kamar abin da za ya hito bayan wannan header na website naka. Kamar misali sunan, kamar misali kana iya sanya adireshin page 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 page, ta yadda za da an gamo daga fannin shi wannan header, sai zanto ga layin pejijjika na website ɗinka, kamar misali home, kamar misali about, kamar misali contact da sauransu. In kana da wa'annan pejikan, za ka iya sanya su nan. In ma ka kana buƙata, za ka iya sanya wani abu wurin kamar talla da sauransu. Wannan sai abin da ka so. Sai cross column 2. Shi cross column 2 shine a column ɗin da yake ƙasan shi cross column 1. Misali, a nan wannan, a nan ƙasan wannan shi zai kama cross column 1. Nan kuma ƙasan cross column 1 shine zai kama cross column 2. Shi cikin cross column 2 kuma nan ne za ka iya samun wato inda post ɗinka za ya hito nan kenan, da kuma inda wasu abubuwa naka za su hito, kamar wasu abin da ake ce ma gadget, idan wai widgets wa'anda za ka sanya, kamar su about, kamar blog archive. Shi wannan about shine kamar bayanin da na gaya muku za ya hito a idan ka ciki a cikin wannan account ɗin, za su tambaye ka wanda wani kake so ka amfani da shi. Idan Blogger ne, shi za ka gani. Idan Google Plus ne ka zaɓa, shi ma dai za ka gani. Kun ga a nan wurin, da Google Plus na zaɓa, da zan Google Plus zan gani, amma da yake Blogger na zaɓa, to kun gani nan Blogger ne shine a matsayin wato about na face ɗin. Sai nan shi kuma blog archive. Kamar nan blog archive shine misali tarihin post post da kake yi a cikin blog ɗinka, shine nan shi zai hito, ga rana shi, ga ai da sauran har shekara ma da sauransu. Wannan kenan. Sai daga ƙasa, wato daga Ƙasan shine ake ce ma footer, footer 1. Footer 1 shine abinda za ka sanya dab da ƙasan, wato dab da ƙasan post ɗin da ka yi, shine footer 1. Kun ga anan babu komi. Idan mun so za mu iya adding. To nan su ne kamar abubuwan da ake ce ma widget waɗanda za mu iya adding ɗinsu a wuri. Da wannan ya bude, za a ga kai ka wannan gu da ake ce ma shi widget. Sai ka yi selecting ɗin, ka zaɓi wanda kake so ka sanya a wurin. Wannan kenan. Sai kuma baya ga footer 1 akwai footer 2 of 1. Shi footer 2 of 1 shine abinda zai zo footer kasan footer 1 amma kuma daga gehen hagu. Abinda yake so ya hito a gehen hagu amma kasan footer 1 shine zaka sanya nan. Footer 2 of 2 kuma abinda zai hito kasan footer 1 amma gefen dama. Wannan kenan. Sai nan ƙarshe gaba ɗaya shine ake ce ma attribution. Shi wannan attribution kamar shine irin sunan da za a hito a ƙarƙashin website ɗinka can daga ƙasa. Kamar misali, za ku ga wasu na sa copyright da sauran wasu abubuwa can ƙarƙashin website ɗinka. Abin da yake buƙatar ya hito shine wannan footer ɗin na attribution. Wannan kenan. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu ga ta yaya za mu iya gyara waɗannan widget ɗin mu sanya a wani abu ne wanda muke buƙata. Sai an jima.